Mr. Speaker, 'yan uwana 'yan majalisu, yau na kawo kudiri ne akan asibitinmu da ke ƙaramar hukumar Batsari. Asibitin nan tamu kusan in ka shige ta komi ya lalace. 'Yan majalisa da su taimake ni su goya min baya akan wannan ƙudiri, a kai ma gwamnatin zartarwa, a taimaka a gyara muku asibitin nan, a yi upgrading ɗinta don taimakon al'ummar ƙaramar hukumar Batsari.
To ya zama wajibi mu goya ma wannan ɗan majalisa baya domin a tabbatar da wannan ƙudurin ya samu karbuwa. Kasantuwar cewa ita wannan ƙaramar hukuma tana ɗaya cikin manyan ƙananan hukumomi da ke jihar Katsina wadda tana da tarin mutane ita ma, kuma ga matsala ta rashin tsaro da ta addabi wannan yanki, to ya zama wajibi mu goya ma ɗan majalisar nan baya domin a ɗaukaka darajar wannan asibitin, a kuma sanya mata kayayyaki na zamani domin amfani da su domin ceto rayuwoyi waɗanda ka samu irin wannan lalurai. Kamar yadda 'yan uwana suka yi bayani, kafin a ɗauko mutum daga Batsari zuwa Katsina, in ya samu lalurai wani bisa hanya ma ta iya yiwa rayuwar ta salwanta. Amma idan aka yi haɓaka ita darajar wannan asibiti, za ta ba da dama a kawo masa ɗauki da taimakon gaugawa na wurin. Saboda haka ina goyon bayan wannan ƙuduri, kuma ina roƙon sauran 'yan uwana majalisa su ba da goyon baya ga wannan ƙuduri domin a saka shi ɓangaren zartaswa. Na gode ƙwarai da girma kakakin majalisa.
Ina so in yi amfani da wannan damar ni ma in goyi bayan kudirin da ɗan uwan ɗan majalisa mai wakiltar Batsari ya kawo game da abin da ya shafi gyara da asibitin garinsu ta Batsari take buƙata. Yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske a kalli wannan asibitin, duba da yanayin da yankin yake ko ita wannan ƙaramar hukuma take ta Batsari, wadda take ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi masu fama da matsalar tsaro. To lallai an sama masu asibiti, zai sauƙaƙa masu raɗaɗi na tashe-tashen hankula da suke fama da shi. Wayanda Allah bai jarabta ba kuma suna da rashin lafiya za su samu sauƙi, wanda kuma Allah ya jarabta suka samu damuwa su ma za su samu sauƙi idan an ce wannan asibitin tana cikin yanayi mai kyau. So yana da kyau ƙwarai da gaske a goya mashi baya don ganin cewa an samu wannan gyara, asibitin ta inganta tare da sauran asibitoci na wa'annan ire-iren wa'annan yankuna da ma na jihar Katsina baki ɗaya, saboda abin yana da matuƙar amfani duba da yanayi da rayuwa take ciki, ana fama da ciwace-ciwace da kuma tsanani na tattalin arziki. Yayin gyara ga wannan asibitocin za a samu sauƙi insha Allah. Yana fatan wannan sako zai isa ga inda ya kamata.